To idan an ce ana jira na, in aka ce ana jira na yanzu ɗora A'a, ƙarya zan ɗora wanne ne?
To gashi to. A bashi mataimaki, an ce ana jiran dama wannan ajandar ta Alibaba.
Mun yi magana ta tun da zo? Mun magana
Ai shi sa aka ce shi sa ko ina za a gan shi da shi da Tinubu.
Ba a'a, wannan ƙauna ce da soyayya Da ya ki ji.
ta ina? To.
Ganduje da gaske yake soyayya, baya yin soyayya rabi, full yake inta. Yana son Tinubu. Hajiya Salamatu, Ganduje yana son Tinubu da gaske wallahi.
Ba ta mataimakin shugaban ƙasar ba ce?
To yanzu maganar mataimakin shugaban ƙasa aka fara yi kafin a je firamare? Ina maganar tun da yake bin sa duk maganar mataimakin shugaba aka yi. Su mutane aka suke. Ai yanzu da aka ga an nasara shine kuma aka jiyo mataimaki. To in Ganduje mataimakin shugaban ƙasa ne, akwai wanda ya sai hana duk duniya in da Allah ɗin da ya shirya. Shi wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, duk ɗan adam yana da littafi da abin da zai a rubuce. Ba za ka saba ka'idar kaddarar da Allah shirya ma ba. Saboda haka Salamatu, mu abin da muke faɗa, Tinubu, wallahi ina kiran 'yan Najeriya a duk inda suke, da Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri da jahili da mai ilimi da malamai da kowa, ku jarraba Tinubu. Ku jarraba Tinubu yanzu, kar ku yadda a wasu su ruɗa ku a ƙarya. To an ce ku saki Tinubu ku kamowa. Duk wanda yanzu, duk wanda ya kwaɗa da ƙasa ɗin nan suka faɗi, su ba masu ƙarfin ba ne? Me yasa ƙarfin bai kai su ba? Me yasa ya tattara su gaba ɗaya zuba su da ƙasa? Duk wani wanda kaga da ɗan takarar shugaban ƙasa wanda shugaban ƙasa ya fito da shi, da mataimakin shugaban ƙasa mai ci, da gwamnoni wanda suke ci masu ƙarfi masu ƙananan shekaru, da Amaechi da ya gama minista ya gama waye ya gama gwamna, da su da Inyamurai da Bahaushe da Inyamurin da Bayarabe, duka Tinubu ya haɗa su a Eagle Square gaba ɗaya, ya haɗa su ya nuna samaniya kwaɗa su da ƙasa. Yanzu wannan bai ishe ka ikon Allah ba? Kuma wallahi da sun haɗa ƙuri'a su duka wuri ɗaya, Tinubu ya kada su, ya rugu-rugu ya kada su, rabin ƙuri'a su ma ba su samu ba. Wannan ba ikon Allah ba ne? Yanzu wanda ya muku haka shine siyarin Najeriya ne ba zai iya riƙe ba? Shine an gwada in dace ake ma, akwai wanda suka rantse na gani a Facebook cewar ba wanda zai tsaye da Tinubu. Tinubu yana kaza, amma da aka zo sai gashi ya bada kyakkyawan misali na cewa abin a hannun Allah yake. Tinubu.
To aka ce kayan aiki ne suka yi aiki a gurin.
Kayan aiki kamar yaya?
Kaya, harkar kayan aiki, delegate da suka sha karɓi kuɗaɗe alal misali.
You see, kin ga sai da kayan aiki za a iya kada PDP ita ma kenan. Su ma sai da kayan aiki za su iya. Ai Salamatu, duniya ba ta juya sai da kayan aiki, sai da katafila da shebur da wane ne da komai. Kai yanzu in babu kwalta ma ki hau ba kayan aiki. Da za a rushe miki da watsu a hanya. Da za a yi kayan gina gida ke shiga wannan wurin da ba kayan aiki, ta ina za mu yi wannan maganar?
To an ce kaya ne da Tinubu, kayan aiki.
Shi yasa na ce a zaɓe shi. Kayan aiki zai gina mana Najeriya ta kyau da ba taɓa yin ta ba, zai maganin kishirwa da yunwa saboda kayan aiki.